Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da yawan mutane ga suna ta magana akan wannan jawabi da Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yayi, inda yake cewa ta al'ummar Hausawa ba kabila ba ce. Da yawan mutane sun ɗau wannan maganan suna ɗaukan cewa kamar yana kore samuwar Hausawa ne a doron ƙasa. Amma wannan magana ba haka Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yake nufi ba. In ka duba tarihin al'ummar Hausawa, za ga al'umma ne mabambanta, wanda kowane mutum, a misali in ka ɗau Hausawan wani gari ko wani yanki ko wani gida, za ka bibiya asalinsu, za ga wasu sun tike nema asalinsu Larabawa ne, yayin da wasu za su zama 'yan Indiya ne, wasu 'yan eriyan Afghanistan ne da sauransu. Haɗuwa ne da ya samar da aka zo aka dunkule aka zama al'umma ɗaya, sai kowanne yaren shi ya ɓace, sai ya zama an zama yaren Hausa. Bayan haka akwai ƙabilun Afirka daban-daban wanda suke magana da yaruka mabambanta, cakuɗa da cuɗeɗeniya sai ya zama ya samar da Hausan da muke yi a yau. In ka zo ƙasan Ghana akwai misalan irin haka, wasu ƙabilu wanda ƙabilu ne mabambanta, amma luggansu da maganganunsu yana shiga cikin juna, wanda sanadin auratayya ne. Da za a yi nisa a hakan, su ma sai ga yarensu ya dunkule ya zama guda ɗaya. To haka yaren Hausa. A yau al'umman da muke rayuwa a cikinta da ake kiranta Hausawa, a yau ƙabilu ne mabambanta, ba ƙabila ce guda ɗaya ba wanda za a ce wannan ƙabilar sunanta Hausa. Wannan shine abin da Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yake nufi. Amma mutane suka ɗau bambami da surutai suna cewa yana kora samuwar al'ummar Hausawa, wanda wannan magana ba shi ne yake nufi. Yana magana ne akan al'ummar da muke yau a cikinta ake kiranta Hausawa, to ba ƙabila ba ce guda ɗaya. Dalili ko, yau da zaka tara wani Bahaushe ko da unguwa ɗaya ne, ka ɗau wani Bahaushe wanda yake iddi'a'in shi Bahaushe ne, ka ɗau wani ma wanda yake da'awan shi Bahaushe ne, da ka bibiyi asalin wani ɗayan za ka yi gani kila ma asalin shi ɗan ƙasan Arabiya ne, wani kilan ka duba asalin shi za ga ya koma ma wajejen Indiya da sauransu. Ba zai zo a zama ɗaya ba, amma kuma za ga suna magana da harshe guda ɗaya.
Hausa da Fulani 'yan uwan juna, ko Iblis ya yi kaɗan ya haɗa mu faɗa Hausa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausa da Fulani 'yan uwan juna.